Ya ku 'yan gwagwarmaya na Nigeria. Yau 4 ga wata da ni da Comrade Shehu Mahdi da waɗansu 'yan gwagwarmaya mun kai ziyara zuwa gidan yari na Kuje, inda ake riƙe da ɗan uwanmu, shugabanmu, babanmu, yayanmu, Professor Usman Yusuf. Sanin kowa ne cewa an kai mishi samame a gidan shi a gaban iyalinsa da yara, aka ci mishi mutunci, an ɗauke shi kamar ɗan ta'adda, an wuce da shi zuwa ofishin EFCC. To, mun je mun tarar da shi yana cikin koshin lafiya, yana kuma cikin hayyacinsa. Mun bincika ba mu tarar an ci masa mutunci ba, illa dai an karɓe shi a gidan yari, suna kyautata masa kuma sun mutunta masa bisa ga gudumawa da yake kawowa da kuma matsayinsa a al'umma. Don haka yana can tsare. Ya yi farin ciki da ganinmu, ya kuma yi mana bayani abin da ya gudana. Ya ba mu tabbaci akan tuhuman da ake masa. Wannan tuhuman dai biri ne kawai ta yi kama da mutum. Don haka, mu 'yan gwagwarmaya muna so a gyara ƙasa. Fafatukar da muke yi ba wai mun sane kowa ne ko mun sane gwamnati ba. Mun sane salon mulkinsu ne. Salon mulkinsu wanda ba yi da tausayi, yana nuna ko in kula da halin da al'umma take ciki. Bata ma damu da irin mace-mace da mutane suke yi saboda yunwa da rashin abinci. Su kansu suka sa gaba. Mun ƙarfafa Professor, mun nuna masa muna tare da shi, kuma mun yi masa fata Ubangiji Allah ya kara ba shi lafiya yayin da za mu fuskance kwato masa 'yanci. Ya ku 'yan gwagwarmaya, ba a rawan bori da sanyin jiki ba. Ita wannan gwamnati makauniyan gwamnati ne, in ba a zungure ta ba to ba za ta sani cewa ana kallon ta ba. Duk wani wanda ya shiga wannan gwagwarmaya in dai domin son abin duniya ne ko son ransa, to yana iya ficewa. Amma mun kai wani yanayi wanda dole mu gwada wa wannan hukuma na zalunci cewa bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Wannan gwamnatin ta daɗe tana alkawalai wa 'yan Najeriya, a'a za a kawo tallafi ne, a'a za a yi kaza ne, amma a cikin kusan da shekaru 2 da ta yi, wallahi ba an garan garan ba mu ga mai kura da jin kiɗin gurmi. Don haka mun gaji da yaudara. Saboda haka ya ku 'yan gwagwarmaya, ku ne kada Allah ya jarabce ku da kwato ma talakawan Najeriya 'yanci. Ina kira ga kowa ya sadakar, kuma kowane dan gwagwarmaya in bai da hali bai neme Ghana must go ya kimsa kayan da za ya wuce inda za a sare shi. Domin tabbas tunda sun ranzana domin rashin gaskensu kuma ba su da niyyar su yi wa ƙasa adalci, to abin da suke ganin mafita kawai shine suna ganin za su ranzanar da mu da kame-kame. Idan mun yi shiru, ya ku 'yan gwagwarmaya, za a ɗibe mu ɗaya-ɗaya da ɗaya-ɗaya. To saboda haka wannan abin da aka yi yanzu ta kasance abin da aka ce babu gudu babu ja da baya, an daki kura kai an kara mata ƙarfi. Kamun Professor Yusuf, bayan kamun Shehu Mahdi, bayan kamun Sowore, bayan kamun Dele Ferocity, Farotimi, to tabbas ne cewa In an taba mutum ɗaya, an taba mu duka. Don haka kowa ya kimsa, ana iya kama ka ko yaushe. Kuma ina dada karfafa ku, wannan abin da aka yi ya ingiza mu yanzu. Idan mai buhun gishiri bai ji tsoron ruwan sama ba, ballantane mu da muke dauke da kundin gauta. Don haka idan Allah ya kai mu ranar 12 ga wannan watan, ranan ne za a gudanar da kuduri na neman ba shi Professor Beli ya dawo gida. Wannan ranan ne shine hakurin mu zai kure. Domin tabbas idan ba a ba ma Professor Beli ba, mu ba barazana muke ba. Za mu ɗau matakai na gwagwarmaya, na fita, mu yi zanga-zanga, mu yi mamaya, muna nuna fushinmu, har ma gidan yarin idan ma in suna da ba su da wuri ba, to su shirya, domin za su karbe mu duka su aje mu a wajen. Tunda yake mutum ɗaya da aka kai shi kasa, to mu duka aka kai. Mu ba za mu yi zagon kasa ga shari'ar da za a yi wa Professor ba, domin muna so a wanke shi ko a daure shi in an same shi da laifi. Mu ba ma adawa da wannan. Amma muna adawa da zalunci wanda ake yi, cewa ga waɗanda suka yi satan kuɗaɗen jama'a suna yawo, ga barayi suna da ke da matsayi a ko'ina, ga shugaba mai ba shugaban ƙasa shawara a kan tsaro ya fidda rahoto ya nuna gwamnoni a can baya waɗanda suka zama cikakkun barayi wanda suka yi albazaranci da dukiyan jama'a. A yau nan shi yana ba ɗaya daga cikinsu shawara. Sauransu ɗaya yana da ke da majalisa, ɗaya yana da ke da matsayin marubucin gwamnati. Sauran 'yan uwansa wanda shi Ribadu ya ce manyan barayi ne, su ne yanzu suka haɗa majalisa na manyan barayi suna mulki a ƙasar nan. Shin wannan gwamnatin tana da wani hujjan kama wani? Idan kura ta iya maganin zawai ba ta yi wa kanta ba? Shin shi Ribadu yana da kunya? In bai da kunya ba, baya jin tsoron Allah? Ina ya aje maganan da ya ce waɗannan manya-manyan barayi ne? Sun tuba yaushe? A gaban wani bagadin fasto ko a wani mamba da suka tuba? Idan ma sun tuba, sun mai da dukiyan jama'a da suka sata? Ina tambaya Malam Ribadu, waɗannan da kace manyan-manyan barayi, yana iya yiwuwa a ɗauki shugaban mafasa a nada shi alkali na hukunci na laifukan fashi? Ko kuwa baka ji idan an naɗe kaza alkali, kyankyaso za ta samu adalci? Don haka abin naku a fili yake yaudara ne, kuma mu ba za mu lamunce yaudara ba. Don haka ina kira da babban murya ga kowane dan gwagwarmaya wanda yake faɗin ƙasar Najeriya, cewa idan Allah ya kai mu ranar 12 ga wata, ranar da za a kai wa Professor kotu a Kuje, idan kana da hali mu haɗu a Kuje. Idan kuma kana cikin Abuja, to kowa ya amsa sunan ubansa. Za mu tafi kotu mu nuna wa Professor goyon baya cewa muna tare da shi 100 bisa 100. Duk yan gwagwarmaya waɗanda suke gwagwarmaya wa yan siyasa, to ku bincike kanku. Siyasa ba da taɓa ta haifi gwagwarmaya ba, gwagwarmaya ne take haifi siyasa ta kafa gwamnati. Don haka za mu yi gwagwarmaya mu tsaftace siyasa, mu tabbatar aka sa shugabanci na kwarai a ƙasar nan, domin al'umma ta samu cin gaba, mutanenmu su samu walawa, kuma 'ya'yanmu su bar gudu zuwa ƙasashen waje. Idan kuma bayan wannan ranar 12 mu gane barcin makaho ba, to za mu yi fito na fito da gwamnati nan a duk faɗin ƙasar nan. Domin ba za mu bari sai sun dinga ɗibe mu ɗaya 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 su kulle ba. Sun riga sun kure hakurinmu, kuma za su gan fushinmu. In ma ba su gamsu da magana da na faɗa nan ba, su zo su ɗauke ni. Kayana na kumshe, ni ma su kai ni haɗu da shi.
Bana.